Jama'a, barkanmu da warhaka. Kun taba ganin wasa ɗaya da aka ci bal har guda 31? Wasa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV Alheri Radio da kuma hukumar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Kaduna, wato Planning and Budget, a filin wasa na Blue Arena da ke Muhammadu Buhari Way, wato Tudun Muhammadu Buhari wanda aka fi sani da Waff Road a jihar Kaduna. Inda aka tashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV Alheri Radio tana da ƙwallo ɗaya har 15 da ta ci. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Planning and Budget, wato hukumar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Kaduna, tana da ƙwallo ɗaya har guda 16. Ga yadda wasan ya kasance.
Try, try.
16-13 fa.
Awal, you can't go out. Banka. Go, go.
16-14, 16-14. No, ake 16-14 go.
Same shi, same shi.
Two goals rage, da Allah ka ku bari.
Yana da
Ku kara musu yawwa arewa.
To, bayan kammala wasan kuma mun zanta da wasu daga cikin waɗanda suka buga wasan daga ɓangaren DITV da kuma ɓangaren hukumar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Kaduna.
Muhammad Jibrin Bamalli sunana. Ina aiki da Kadrima under Planning and Budget Commission. Ka san kusan shekara da shekaru muna buga ƙwallo da junanmu, saboda ana aiki tare, kuma aka yi wasa tare aiki yana tafiya daidai. Ya sa muka ga ya kamata mu kira abokan aiki daga wasu organizations ɗin su ma a samu dankon zumunci, kuma a buga wasa na wanda zai sa kowa cikin farin ciki.
Ya kuka gani da wasan ta ƙare?
To, wasa ya ƙare, mun ji daɗi sosai. Da farko dai mun ba ku tazara, amma daga ƙarshe ka san yadda ƙwallo yake, gajiya da su waye waye, an dai tashi 1-0. Mun ci 16, DITV sun ci 15.
Sunana Saminu Jibrin.
To, ya wannan wasa ya
Wasa gaskiya ya kayatar gaya, saboda rabon da DITV su wasa ya ɗau lokaci, sai gashi yau kuma ba ma training, ba ma komai, ba ma atisaye, sai gashi mun ba da mamaki. Budget and Planning mun nuna musu cewa har yanzu DITV da kwai sauranta. In ka duba wasan, gaskiya wasa ya kayatu, mun ji daɗi ƙwarai. Muna kuma ƙofa a buɗe take ga sauran duk wanda zai yi wasa da mu kafar DITV. Mun gode.
Sunana Shamsuddin Muhammad Tanko daga Kaduna State Planning and Budget Commission. A wannan wasa mun shirya shi ne domin sada zumunci tsakanin Kaduna State Planning and Budget Commission da DITV, domin mu sada zumunci a matsayinmu na dukkan mu ma'aikata, kuma da himmar cewa ko ƙudurin cewa za mu motsa jini. Motsa jini tsakanin ma'aikata yana da daɗi, ba wai kullum mutum zai ta zama a ofis ya yi ta aiki ba. So wasa kuma mun yi shi lafiya, mun tashi lafiya, kuma Kaduna State Planning and Budget ta yi nasara akan DITV.
Da ƙwallo nawa?
Eh, mun ci su da ƙwallo 16, su suna 15.
Da farko suna?
To, suna na Awal Abdullahi, kamar yadda aka mafiya yawa suka sani. Ɗaya daga cikin masu buga ƙwallon ƙafa na wannan kafa ta DITV Alheri Radio Kaduna. A duk da tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu buga wasa ba, a wannan rana Allah ya sa mun samu bugawa da Ministry of Budget and Planning na jihar Kaduna kenan, inda wasa ya tashi a kusan kunnen doki, duk da cewa sun wuce mu da ɗaya, sun ci mu 16, mu mun ci su 15. Kuma alhamdulillah an yi wasa lafiya, an tashi lafiya, an yi cikin raha da dattako. Mun gode ma masoya da masu bibiyan mu a wannan kafa ta DITV ta da Alheri Radio Kaduna. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Suna?
Sunana Umar Abdulhamid, a matsayina na coach ɗin wannan team na DITV Alheri Radio. Wannan wasa da muka yi, mun yi wasa ne da ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, wanda kuma ya gudana a wannan dandali fili ne. Wasa ne kuma da ya kasance abu ne mai ban sha'awa, mai ban daɗi, kuma an yi shi saboda sada zumunci ne da dai sauransu. Abu ne da ake ganin cewar zai haɗa zumunci, sannan kuma zai kawo soyayya da dai sauransu a tsakanin mutane ko kuma a tsakanin ma'aikata. Wannan wasa an tashi su suna da kwallaye 16, yayin da mu muke da 15. Sannan kuma an yi wasa an tashi lafiya. Sannan muna fatan nan gaba za mu samu wasu ƙungiyoyi wanda za mu buga da su.
To, kamar da aka sani, wasa ne na sada zumunci wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV Alheri Radio dama ta saba wannan.
Kuma kamar da wasu suka faɗi a ciki, wasa ne na sada zumunci, saboda ma'aikata ba kullum a ta aiki bai da kyau lokaci a ɗan riƙa motsa jiki. Kai ma mai kallo na, da fatan ka shirya domin ka je ka motsa jiki.